أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مسلمين، ina mai roƙon Allah subhanahu ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da taƙaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ya zo, Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. Allahumma amin. To, ‘yan uwa musulmi, Allah ya kawo mu yau 21 ga watan Ramadanan wannan shekara ta 1441, wanda ta yi daidai da 14 yau ga watan 5 na shekara ta 2020 miladiya. Muna nan dai a suratu Hudin alaihi salam, za mu tashi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta 34. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم، هو ربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افتراه، قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه، قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون. فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Na'am, a jiya aya ta ƙarshe da muka tsaya a jiya, kafiran ne suka nemi annabi Nuhu su sun gaji da shi. Suka ce, ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana. Ya Nuhu, ka buga da mu, ka yi jayayya da mu, mu faɗi wannan ka faɗi wancan, mu faɗi wannan ka faɗi wancan. Fa aktharta jidalana, saɓani ya yawaita tsakaninmu da kai. Saboda haka fa'tina bima ta'iduna, mu yanzu mun gaji da maganganunka, kawai abin da muke sauraro shine ka taho mana da abin da kake alkawaranta mana na azaba. Da an taɓo ka kace akwai azaba mai girma, akwai azaba mai raɗaɗi, inni akhafu alaikum azaba yaumin kabir ko yaumin azim. To ka taho mana da shi kawai in kunta minas sadiqina, in kai da gaske kake, to mun ƙi mu yi imanin, kuma abin da kace zai same mu ya same mu, mu yanzu ma muke son abin. Kala annabi Nuhu da buɗan bakinsa alaihi salam sai ya ce, a to innama ya atikum bihi Allahu in sha'a.
Zancen azaba kan wannan yana hannun Allah, in ya ga dama ya zo muku da shi tun a nan duniya, in ya ga dama ya jinkirta shi sai kun je lahira ku gamu da shi a can a jahannama. Wa ma antum bi mu'jizina, ala ayyi halin dai ba za ku taɓa tserewa Allah ba. La a nan duniya in yana so ya saukar muku da azaban ba za ku tsere masa ba. Hakanan in gobe kiyaman ya so ya azabta ku, to shi ɗin ma ba za ku tsere masa a can ba. Kun ga tun da kun yanke wa kanku hukunci cewa kai ba za ku yi imanin ba, a yi ta ta ƙare. A yi ta ta ƙare, kowa ya kama gabansa, a yi azaban mai halaka ya halaka kawai. To kun ga irin wannan matakin da kuka ɗauka na ƙeƙashewar zukata, na tsaurin kai da girman kai, to wala yanfa'ukum nushi. Na fahimta yanzu dai wa'azina ba zai amfane ku ba. Wa'azina dai ya ƙare, shekara 950 ina bugawa da ku, daga ƙarshe ku ce kun gaji kawai a yi ta ta ƙare a saukar da azaban kawai. To na fahimce ku yanzu kam wala yanfa'ukum nushi, wato wa'azina ba zai taɓa amfanan ku ba, ƙoƙarin da nike ya ƙare. In arattu an ansaha lakum, duk yanda nike so, duk yanda nike ƙaunan unga kun shiryu, wa'azina ya amfane ku, kun karɓi wa'azina, kun tsorata, kun koma ma Allah, kun musulunta, to ƙoƙarina da nufina ya ƙare. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, na lura idan har Allah dai shi ya gama zartar da nufin halakar da ku, ya toshe kunnuwanku daga barin jin gaskiya, ya makantar da ganinku daga barin ganin gaskiya, zukatanku ya toshe su, ya kulle su, ya yi wani irin rufi. To idan Allah ya nufe ku da wannan, to wa'azina da ƙoƙarina fa da effort da nike ba zai amfane ku ba. Domin huwa rabbukum, Allah shine Ubangijinku, wanda zukatanku ke hannunsa, wanda shiriyarku ke hannunsa, wanda shine mai nufin bawa da shiriya, shine mai kun fayakun. To na ga idan har ya zartar muku da cewa ku halakakku ne, to wa'azina ba zai amfane ku ba, sai dai in yi shi a matsayin tsayi da hujja kawai. Domin Allah da ya zartar da haka, huwa rabbukum, shine Ubangijinku, wa ilaihi turja'un, wanda makomanku gaba ɗaya tana gare shi. Wannan kenan raddi da bayani da Annabi Nuhu ya musu na cewa a kawo musu azaban kawai. Allah ce, am yaquluna iftara, ko su ma suna zato ne Annabi Nuhu ne ya ƙirƙiri wannan saƙon da wahayin da ya zo musu da shi? Ƙul, ka gaya musu ya Nuh alaihi salam, in ji Allah, iniftaraituhu, idan ni ne na ƙirƙire shi, na ƙirƙiri wannan saƙon da ayoyin da nake zuwa muku da su, to fa alayya ijrami, ai sakamakon laifin yin haka yana wuyana, laifin yana wuyana, baya wuyan kuku. Tunda kun ki dai, kuma ni ba ƙirƙiran shi nai ba, daga Allah ne, to wa ana bari'un mimma tujrimun, ni na barranta da ayyuka da kuke yi na shirka da kafirci da kuma haɗa Allah da wani da ɓarnan da kuke yi da ɗagawa, ni na barranta. Ina kan abin da nike kai, kuma na barranta daga abin da kuke kai. Shine lakum dinukum waliya din. Inni bari'un minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Kafarna bikum wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha'u abadan hatta tu'minu billahi wahda. Na barranta da ku, ba ni ba ku, saboda haka ku je ku yi rayuwarku can. Gaba da ƙiyayya irin ta aƙida yau ta bayyana a tsakaninmu da ku.
Har abada kuma shine alwala'u wal bara'u, sai ran da kuka yi imani da Allah kuka dawo masa. Annabi Nuhu da abu ya gagara, da abu ya gagara, shi kenan sai ya ƙyale su, ya faɗa musu wannan kalmomi. Can Annabi Nuhu sai ya yi addu'a, ya ce, Rabbi la tazar alal ardi minal kafirina dayyaran, innaka in tazarhum yudhillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara, kamar yadda ya zo a cikin suratu Nuh. Ya ce, ya Allah, la tazar alal ardi. Annabi Nuhu ya ɗaga hannu ya yi addu'a, ya roƙi Allah, ya ce, la tazar alal ardi minal kafirina dayyara. Ya ce, ya Allah, waɗannan mutanen ɓarnansu ta kai matuƙa, ɓarnansu ta ƙure, ɓarnansu ta kai iyaka iyaka na shirka da kafurci da faɗa da abin da ka aiko ni da shi. Saboda ka ya Allah, ina roƙonka ka halakar da su. La tazar alal ardi minal kafirina dayyaran, ai la tazar alal ardi dayyaran minal kafirin. Ya Allah, kar ka bar gida ko da ƙwaya ɗaya ne a doron ƙasa in dai na kafiri ne, ya Allah kar ka bar shi. Allah ka halakar da su, Allah ka yi destroying nasu, ka gama da su ya Allah. Kada ka bar ko da gida ɗaya gashi a tsaye da sunan wai gidan kafiri ne. Innaka in tazarhum, domin idan ka bar su ya Allah, yudillu ibadaka, ba su da wani aiki sai ɓatar da bayinka na ƙwarai, da saddun an sabilik, da hana mutane gane hanyoyinka da tafarkinka madaidaici. Fala yalidu illa fajiran kaffara, kuma duk ‘ya'yan da suka haifa fajirai ne, kafirai ne kawai za a ƙara yawaita a doron ƙasa, a gama da su gaba ɗaya. Yanda Annabi Musa shi ma da abu ya ƙure shi, kamar yadda muka karanta, ya ce, Rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul azab alim. Ya Allah, kai ka bawa fir'auna da rundunansa da mutanensa, ‘yan fadansa dukiya da ababen jin daɗi da ƙawar duniya, amma ba sa komai ya Allah sai ɓadda mutanenka da bayinka. Ya Allah, tmis, Allah ka shafe dukiyan nan nasu da ka ba su da mulkin nasu, washdud ala qulubihim, kuma ka damƙe zukatansu ya Allah, ka shaƙe zukatan, ka riƙe, ka kulle zukatan ta yanda imani ba zai shiga ba, hatta ya rawul azabal alim, har ranar da azaba ta halaka za ta zo musu ya Allah. Allah ce, qad ujibat da'watukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila alladhina la ya'lamu la yu'minun. Allah ce ya amsa musu. Shi ma annabi Nuhu da abu ya kure ya ce, rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kaffara. Atake sai Allah ya amsa wa annabi Nuh, sai ya masa me? Sai ya masa wahayi. Wa uhiya ila Nuhin, sai Allah ya wa annabi Nuhu wahayi cewa annahu lan yu'mina min qaumika, ya kai Nuhu, mutanen kan nan fa kwata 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 ba za su yi imani ba ne kawai, illa man qad amana, sai waɗannan ‘yan tsirarun da suke tare da kai da suka yi imani su ne kawai suke da rabon imani, amma babu ba za su taɓa ƙaruwa sama da haka ba. Saboda haka fala tabta'is, kada ka yi baƙin ciki, kada ka damu bima kanu yaf'alun, ga irin aika aikan da suke, kada ka damu sam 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 sam. Kada ka damu da cin zarafinka da suke yi, da aika aika da barna da shirka da ta'asa da suke yi. Fala tabta'is, kada ka damu. Yanzu dai mun amsa addu'arka. Mataki na farko da muke so ka yi, wasna'il fulka, je ka fara ƙera jirgin ruwa.
Je ka riƙa ƙera jirgin ruwa. Bi a'yunina, Allah ce ka haɗa shi, ka ƙera shi a idonmu da taimakonmu da wahayinmu a gabanmu. Je ka yi. Wa wahayina, da wahayinmu, wato haɗa jirgin, buga nan, buga can, haɗa nan, haɗa can gaba ɗaya, shi ma wahayi za a riƙa masa. Ɗauko katako kaza, haɗa a nan, sashi a nan ƙasa, ɗauko wancan katakon, ɗauko wancan planking, yanko nan, haɗa nan, haɗa nan, gyara nan, ka yi shi a idonmu, mu muke faɗa maka yadda za a haɗa bi wa wahayina. Wala tukhatibni, idan na zo halakar da mutanen nan, azzaliman nan, kafiran nan, wala tukhatibni fil ladhina zalamu, kada ka yadda kuma fa ka roki wata alfarma, ka ce, ya Allah, na janye addu'ata da roƙon da na yi, wallahi sun bani tausayi, ya Allah a rangwanta musu, a sauƙaƙa musu. Wala tukhatibni, kada ka yadda ka mun magana ko ka ce za ka yi wata addu'a, saboda na amsa addu'ar da kai kuma na zartar musu da halaka kawai. Saboda haka ka yi gum da bakinka, naka mai ido da bin umarni. Waɗannan kan innahum mughraqun, na zartar musu da cewa za a nutsar da su a ruwa, za a halakar da su. Shikenan, tunda sun ce annabi Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana, ya Nuhu kana jayayya da mu, ka dame mu, wallahi ka cika mana kunne, ka matsa mana, ka cika sa ido, ku malaman nan wallahi akwai sa ido, ba dama dai mutum yayi abu ya sake ya walwala, sai kun zo qala Allahu qala Rasulu, mu ka matsa mana kawai a yi ta ta kare. Daga nan ya fita harkansu, sai ya bar harkan wa'azi. Kaga da izinin Allah kenan, da shi ya bashi izini ya musu wa'azi, yanzu ya bashi izini ya fita hanyarsu, ya zo ya fara kera me? Ya fara kera jirgin ruwa. Shikenan sai aka ga Ustaz zai kwana biyu baya fitowa, ya bar wa'azi kwata-kwata, ya koma carpentry, ya koma sana'an kafinta. Ha, sai aka malam ya je daji, ya yanko bishiya, ya tsaga ta, ya faskara nan, ya goge shi, ya busar da wannan, ya yanko nan, ya ɗauko itace, da shi da waɗanda suka yi imani da shi, ana ta aikin kwale-kwale, ana ta aikin haɗa jirgi. Kasa irin 'yan tsokanan nan, wai ni ustazun nan kai da da yake ɗan gilmawa nan yana mana wa'azi, wai ina yake ne? Kwana biyu ban gan shi ba ai. Wai ai ustazu nu ai yana dajin nan, yana nan ya koma sana'a na kafinta. Wa'azi ba ci kenan. Eh, ya ga wa'azi ba ci, ya koma aikin kafinta. To da wannan sana'ar ma suke yi, wallahi da ya fi musu, da an zauna lafiya da su. Amma kawai kullum ka matsa mana, ka matsa mana, kaza ba kyau, da mun fara kaza ba kyau, da mun fara kaza ba kyau. Ka cika wa mutane kunne, sun matsa wa mutane kai kullum qala Allahu. Ba ga yanzu da ya koma sana'a shikenan an zauna lafiya ba? Dama rashin aiki ne, dama rashin aiki ne. Shine ya ce wa yasna'ul fulka, ya ci gaba da haɗa jirgin ruwa kamar yadda Allah ya umurce shi. Wa kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu. Duk lokacin da mutanensa kafiran ‘yan izgilin suka zo wajen shi, suka wuce ta wajen shi, sai su mai izgili. Da Allah ya koma sana'an kafinta, eh, ta ina ne? Da Allah ku je nan za ku gan shi. Sai a je wucewa dan takala, sai a je ta inda yake a ce, assalamu alaikum ya Ustaz, haka na makalla, assalamu alaikum. A'a, ikon Allah, an koma sana'an kafinta ne? To ya maganar wa'azin, kwana biyu ba mu ganka ba ne? Ya san izgili ne da tsiya irin na mutane na kafirai. Duk lokacin da suka je su je takala kawai da izgili. Shi kuma ya fahimce su da kyau. Eh, in an gama wannan, in Allah da mala mu ma za a mana, ni ma ina so ɗan ƙarami a haɗa mun.
Izgili dai kawai. Ƙala, sai ya ce musu, in taskharu minna, in izgili ne ke kawo ku, da ba'a da izgili shi ke kawo ku nan wajenmu, to fa inna naskharu minkum, wallahi mu ma insha Allahu sai mun maida muku martanin izgilin da kuke mana. In dariya kuke mana, za mu rama dariyan a lokacin da kuke kuka, za ku gani sai mu rama. Fa inna naskharu minkum kama taskharun, za mu maida muku martanin izgilin da kuke mana irin wanda kuke mana. Kuma fasaufa ta'lamuna, da sannu kawai za ku sani, nan zuwa wani ɗan lokaci kawai za ku sani, za ku gane kuranku, za ku ga sakamakon wannan izgilin da kuke mana, za ku ga sakamakon bijirewa ayoyin Allah, za ku ga sakamakon faɗa da addini, za ku ga sakamakon shirka da rayuwa akan kafurci da kuka zaɓan makanku. Za ku san man ya atihi azabun yukhzi, za ku san wane ne azaba za ta saukan masa ta ƙasƙantar da shi, ta taɓar da shi, ta wulaƙanta shi. Wa yahillu alaihi azabun muqim, sannan gobe kiyama kuma a wannan azaba ta ƙasƙanci ta duniya kenan. Shi kuma azabun muqimun, azaba dawwamamme da zai sauka a kanku, shi kuma yana jiran ku a gobe kiyama. Wato nan ɗin azaba ta ƙasƙanci, gobe kiyama kuma azaba ta menene? Dawwamammiya. Ita ce azabar halakalwa a cikin ruwa, ruwan tufan. Da mutuwa a ruwa gaskiya bala'i ne, musiba ne. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato wanda ya mutu a ruwa yana daga cikin shahidan al'ummansa, ya yi mutuwar shahada. Za a tada shi matsayi ɗaya da shahidai wanda suka mutu a filin daga. Allah Ubangiji ya kyautata ƙarshen mu. Na'am.
حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي وقيل بعدا للقوم الظالمين.
Na'am. Allah ya ce annabi Nuhu ya ci gaba da aikinsa kawai na yin jirgin ruwa.
Hatta idza jaa amruna, har ya gama komai, sai da al'amarin Allah ya zo, ranan halakar da su, lokacin halakar da su ya zo, wa fara tanuru, ruwa ya fara ɓuɓɓugowa daga ƙasa, ya fara fesowa, yanda tukunya in ta tafasa ta tafasa zaka ga har tana ɗaga murfi, murfi ruwa yana zubowa yana zubowa, ya fara flooding, wato ya fara zubowa da ambaliya. Shine aka kamanta shi wa fara tannuru, kamar yanda tukunya take tafarfasa, ruwan yana zubowa yana ɗaga murfin yana zubowa. To sai da ƙasa ta fara irin wannan amayar da ruwa. Ƙulna, sai muka ce wa Annabi Nuhu, in ji Allah, ihmil fiha min kullin zawjayn ithnaini, wato ka ɗauki kowace halitta aure biyu, aure ka sanya a cikin jirgin. Wato misali kaza ya ɗauki kaza, ɓangaren kaji ya ɗauki kaza da zakara, ɓangaren tattabaru ya ɗauki namiji da mace, ɓangaren shanu ya ɗauki namiji da mace, ɓangaren awaki ya ɗauki namiji da mace, awaki namiji da mace, dawakai haka, jakai haka, duk wata halitta ya ɗauki bibbiyu bibbiyu bibbiyu, aure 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 kenan ya sa a cikin jirgin. Daga nan wa ahlaka, Allah sai ya halakar da duk waɗanda ba sa cikin jirgin nan, illa man sabaka alaihi alqawlu na afwan. Sannan bayan ka ɗauki bibbiyu bibbiyu, wa ahlaka, ka ɗauki iyalanka, duk iyalanka da ‘ya'yanka ka ɗauke su ka sanya su a cikin jirgin, illa man sabaka alaihi alqawlu, sai wanda ƙaddaran Allah ta hau kansa cewa ba zai hau ba cikin iyalanka, shine ɗansa Kan'ana. Sabaka alaihi alqawlu, wato kalman Allah ta rigaya cewa baya cikin ‘yan aljanna. Kalman Allah ta rigaya cewa cikin halakakku zai kasance. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli aljannati fayadkhuluha, fa ahli an-nari fayadkhuluha, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli aljannati fayadkhuluha. Ɗayanku zai ta aiki irin na ‘yan aljanna sai ya zo dab da shiganta, to sai littafin Allah ya rigaya, ƙaddaran Allah ta rigaya, maganar Allah ta rigaya, wanda ta rigaya tun lokacin da aka halicci mutum a cikin mahaifiyarsa, cewa wa shaqiyun aw sa'idun, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, to nan kalma da ta rigaya sai mutum ya juya a take, fa ya amalu bi amali ahalin nari fa yadkhuluha, sai ya bar aikin yan aljannan sai ya koma irin aikin yan wuta, sai ya mutu akai, ya cika akan aikin yan wuta. Haka nan mutum yana aikin yan wuta, yana yana sai ya zo dab da mutuwa, sai kalman Allah da ƙaddaran Allah da rubutun Allah da ya rigaya cewa ɗan aljanna ne sai ya tabbata a kansa nan take a ɗan wannan ƙurarren lokacin, fa yasbiqu alaihi alkitab fa ya'malu bi amali ahli aljannati fa yadkhuluha, sai ya kama aiki irin yan aljanna sai ya cika akai ya mutu akai. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa al a'malu bi khawatimiha, wato ƙarshen aikin mutum da shi ne yake zuwa wa Allah gobe kiyama, da shi ake lura, da shi ake ta da shi a kai, abin da mutum ya mutu a kai. Shi yasa Bahaushe kullum yake ce Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa ƙarshen mu yayi kyau, Allah ya sa mu cika da imani da kyau. Shine to Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani da kyau. To wannan kalmar ta rigaya duka tattara iyalanka Annabi Nuhu, sai wanda kalman Allah ta rigaya a kansa cewa ba zai shiga ba, ɗan wuta ne, kafiri ne, to shine kawai, shine ɗan shi ɗin aka buga aka buga ya shiga yaƙi. To haka nan ma illa man sabaka alaihi alqawlu.
Wa man amana, wannan ɓangaren iyalansa kenan, ya ɗauki iyalansa ya sa su a jiki, sai wanda kalma ta riga ya cikin iyalansa ba zai shiga ba. Bayan ya ɗauki iyalansa, sai wa man amana, ya ɗauki kuma waɗanda suka yi imani da shi gaba ɗaya ya loda su a cikin jirgin. Dama wa ma amana ma'ahu illa qalil, wato ‘yan kaɗan ne, ‘yan tsiraru ne suka yi imani da shi, ‘yan tsiraru ne ‘yan kaɗan suka yi imani da shi. Wa ƙala, sai annabi Nuhu ya ba su umarni ya ce, irkabu fiha, ku hau cikin jirgin, ku hau cikin wannan jirgin, bismillahi majreha. Tafiyanta kawai in ana so ta tafi, malam zai ce bismillah kawai, sai ta kama tafiya. In ana so ta ƙara zira a ce bismillah, in ana so ta shiga giya na uku a ce bismillah, kaga jirgi ketawa kawai yake ma malam. In ana so yayi kwana hannun dama a ce bismillah kawai, sai ya sha kwana kawai hannun dama. Idan ana so ya koma hagu a ce bismillah. Wa mursaha, haka nan ana so ta tsaya ta taka burki jirgin ya ce bismillah kawai. Bismillahi ne ke ingiza ta, bismillahi ne manta, bismillahi ne ke tafiyar da ita. Kaga ba sai an yi irin yadda 'yan tuka jiragen ruwa suke da wannan farfela ba, suna haka ɗin nan sam kawai, kuma ba injin ba ne. Ka Allah ba mu irin waɗannan motocin wallahi. Bismillahi kawai tafiyan, ba mai fa, ba zuwa gidan mai, ba ruwanka da taka birki Malam Yusuf, ba ruwanka da abin nan giya, ba ruwanka da ka ce bismillah ta gudu, sai ta fara tafiya. In kana so ta ƙara sai ka ce bismillah, giya biyu kenan. In kana so ta ƙara kuma zuwa abin nan, in kana so ta rage ka ce bismillah, in kana so ta yi kwana dama ko ta shiga ran abar ko ta yi hagu, bismillah kawai kana zaune. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mata. Ya ce kai, annabi Nuhu da ya ji jirgi na silalewa, da ya ce bismillah ya ga ya rage, bismillah ya karaja, ka inna rabbi la gafurur rahim. Kai, gaskiya Ubangiji na mai rahama ne, gaskiya Ubangiji na mai gafara ne, gaskiya Ubangiji na mai tausayi ne. Kalli yanda ya sauƙaƙa abubuwa ma malam. Wa hiya tajri bihim, Allah ci sai ga jirgin yana ta gudu da su kawai, yana sulawa da su kawai, fi maujin, a cikin wato igiyar ruwa, kaljibal, kamar duwatsu, yanda igiyar ruwa teku ke haɗuwa ke haɗuwa, ya ɗaga ya buga, kaga yayi sama kamar tsaunuka, kamar manyan duwatsu can ya baje, he ga jirgin kawai yana hawan su yana gangarawa kawai. Wanada Nuhun ibnahu, annabi Nuhu a lokacin sai ya kira ɗansa. Wa kana fi ma'azilin, shi ɗan yana nesa da shi, ya ƙi ya biyo shi, ya ƙi ya zo kusa da shi. Fi ma'azilin shine mutum ya ware kanshi gefe, shi yasa aka kira mu'tazila mu'tazilawa, wato wanda ba sa zuwa wato su halarci majalisin abin Ahlus sunna a lokacin, sun zama to ahlul itizal, sun koma gefe. Shi wa kana fi ma'azilin ɗin nan, fi ma'azalin ani tauhid wa anil imani billah, shi yana gefe can cikin kafirai, baya cikin waɗanda suka yi imani da annabi Nuhu suka yadda da Allah. Ko kuma kana fi ma'azilin, shi yana ƙasan jirgin can, baya cikin jirgin, yana gefen jirgin can, sai annabi Nuhu ya kirawo shi, baya tare da shi a aƙida, baya tare da shi a cikin jirgin, shine wa kana fi ma'azilin. Amma a nan ya fi kusa da cewa yana can gefen jirgin. Sai ya ce ya bunayya, kira na tausayi, ya bunai, ya bunayya. In kana so ka kira yaro kira na tausayi da nuna rahama, shine a yi amfani da ya bunayya. Ya ce irkab ma'ana, zo ka hau tare da mu, shiga jirgin nan tare da mu. Wala takun ma'al kafirin, kada ka yadda ka zamanto cikin kafirai, kada ka yadda ka biye ma kafirai ka zamanto cikinsu. Ƙala sai ya ce masa, sa'awi ila jabalin, ni zan hau saman dutsen can, ga wani ƙaton dutse mountain, ga wani ƙaton dutse can, ni zan hau. Ai ruwan ba zai kai level ɗin dutsen ba, ballantana har ya haɗiye dutsen ma gaba ɗaya.
Sa'awi ila jabalin, ni zan koma in hau kan wancan dutsen ko in nemi wani dutse, ya asimuni, zai kare ni minal ma'i, daga nutsewa daga ruwan. Dutsen zai kare ni in na hau can saman shi, dutsen ruwan ba zai haura har can ba. Ƙala, sai ya ce, a'a ɗana, la asimal yawma min amrillah, wallahi ba mai kuɓutar da wani mutum ko wata halitta daga wannan al'amarin Allah na ɗufa na ɗin nan, daga wannan al'amarin Allah na halakarwa, babu mai tseratar da wani yau min amrillahi illa man rahima, sai dai wanda Allah ya masa rahama ya tausaya masa, to shine wanda ya shiga jirgin nan. Shine wanda kaga ya kuɓuta ya samu rahamar Allah da tausayin Allah, to ya shiga jirgin nan kenan. Amma in dai wajen jirgin nan yake, to gaskiya la asima, ba mai kubutarwa. Yayi ta fama da shi dama can wanda ya saba ma iyayensa dama mai tsaurin kai, to haka zai zauna ko lokacin bala'i da mutuwan ma ba zai taɓa yi ma iyayensa biyayya ba. Ya saba saba wa Annabi Nuhu a aƙidance, ya saba saba wa mahaifinsa ubansa akan kiran da yake yi, ya saba kawai bai tare da shi. Tunda bai tare da shi a aƙida, to ba zai taɓa kasance tare da shi ba lokacin da Allah yake taimaka wa su mumunai. Wa kana haqqan alaina nunjil mu'minin, haƙƙi ne na Allah ya tseratar da mumunai. Wahala bainahumal mawju, sai igiyar ruwa sai ta shiga tsakaninsu kawai, ta raba tsakaninsu kawai. Fakana minal mughraqin, sai ya kasance cikin halakakku. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa wakila ko? Wakila bayan ruwan ɗufanan an buɗe ƙasa, ruwa ya yi ta fesowa ya buɗe sama ma ta buɗe ruwanta gaba ɗaya zubowa take, ƙasa ma tana harbo nata ruwan kawai gaba ɗaya, sama da ƙasa ruwa ne kawai ke fesowa. Bayan an halaka komai ya mutu ya ruɓe ya lalace kawai. Wakila sai aka ce wa ƙasar, ya subhanallah, ka duba wani girman iko da kudura na Allah, wato ƙasar ma ma'amura ce kawai, umurni aka bata kawai, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Al'amarin Allah idan ya so kasancewan wani abu kawai zai ce masa kasance kawai, sai abun ya kasance. Duba mai iko, daga nan za ka gane wato mai girma da iko da kudura ne wanda ya isa ya bunƙasa. Allah ce sai aka ce wa ƙasar ma kawai, ibla'i ma ake ke haɗiye ruwan naki, janye ruwan naki ki haɗiye shi, wanda da kika amayo ɗin haɗiye shi yanzu. Wa ya sama uke kuma ya sama akli'i, ki ɗauke ruwan ki janye haka ki daina zubo da shi. Allah ce wa ghidal ma'u, sai ruwa gaba ɗaya ya janye. Wa qudiyal amru, aka zartar da al'amarin Allah gaba ɗaya na halakarwa, ba wani abu da yake raye. Wastawat alal judi, shi kuma jirgin sai ya je mamala ya daidaita akan wani dutse. Da ruwan ya riƙa janyewa ya janyewa, sai ruwan ya daidaita, jirgin ya daidaita akan wani dutse, wani tsauni, wani tudu. Wakila daga nan sai Allah bayan ya halakar da su sun mutu ɗin, sai ya ce bu'udan lil qaumi zalimin, wato nesantar rahamar Allah, nesantan aljannan Allah ta tabbata ga waɗannan mutanen da suka mutu suna azzalimai. Bu'udan an rahmatillah, Allah ya zartar musu da cewa nesa nesa daga rahamar Allah ta tabbata lil qaumin zalimin, ga waɗannan mutanen da suka zalunci kansu ta hanyar shirka da kuma kafurci. An gama kawai.
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين. قال يا نوح إنه من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألن ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم. تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Allahu Akbar, tausayi iri na uba, tausayi irin na uba da ɗa, Allahu Akbar. Duk da haka ta yi ɗan nan yaƙi kuma an halakar da shi, amma duk da haka uba yana neman masa ceto a wajen Allah. Wanada Nuhun rabbahu, annabi Nuhu sai ya kira Ubangijin shi, yana mai ƙasƙantar da kai. Faƙala ya ce, Rabbi ya Ubangijina, inna ibni min ahali, ɗana ɗin nan fa yankina ne, wani ɓangare na ne, yana daga cikin iyalaina ya Allah. Wa inna wa'adaka alhaq, kuma alkawarinka fa ya Allah idan ka ɗauka gaskiya ne, ka ce za ka tseratar da ni da iyalaina. Wato bai yi la'akari da illa man sabaka alaihi alqawlu kenan ba. Wa inna wa'adaka alhaq wa anta ahkamul hakimin. Ya Allah, na yadda kai ne mafi iya hukunci sama da dukkan masu hukunci. Duk hukuncin da ka zartar ya Allah, hukuncinka mai kyau ne, kafi kowa iya zartar da hukunci. Amma ya Allah, ɗana ɗin nan fa wata tsoka ce daga gare ni, wani tsoka ne, ɓangare ne daga gare ni ya Allah. Kala sai Allah ya ce, ya Nuhu, ya kai Nuhu, innahu laysa min ahlika, ɗankan nan baya cikin ahalinka. Ni aƙida nike lura da shi da imani. Alaƙa ta imani da ta aƙida ita ce ‘yan uwantaka, ba ‘yan uwantaka ta jiki ba ko ta jini. While mutum yana kafiri, ko da kai ka haife shi, to wannan baya cikin mumunai kawai, baya cikin ahalinka. Ahalinka su ne wanda suka yi imani da kai da Allah, suka yi da abin da ka zo da shi. Shine alwala wal bara. Shine ma'anan Allah yake cewa la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allah wa rasula walau kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum ulaika kataba fi qulubihimul imana wa ayyadahum bi ruhin min. Baka taɓa samun mutanen da suka yi imani da Allah da gobe kiyama suna soyayya da waɗanda maƙiyan Allah da manzansa, ko da iyayensu ne ko ‘ya'yansu ko ‘yan uwansu ko matayensu ko kuma danginsu da jama'ansu. Haka Allah ya ce. To saboda haka babu wata alaƙa kawai. Saboda haka wannan tambaya ta da kai akan ƙaddara da abin da nazartar ɗin nan ya kai Nuhu, innahu amalun ghairu salih, ka yi kuskure, bai dace ka yi haka ba, ka tambaye ni akan abin da na yi, me yasa na yi? La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Shi Allah ba a tambayan shi me yasa yayi kaza, ni zan tambaye ku in ji Allah.
Shi Allah ba a tambayan shi, fa'alun ne, mai aikata lima yuridu, abin da ya so ne shi Allah. Saboda haka fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun, kada ka sake tambaya ta akan wani abun da na yi wanda kai iliminka bai kai ga sani shi ba. Inni a'idhuka, ina ja maka kunne, ina maka gargaɗi, ina maka wa'azi, kada ka sake yin haka. Idan kana yi, to an takuna minal jahilin, kada ka sake kasance cikin jahilai. Da wannan aiki na jahilci ne. Allah ya masa gargaɗi ya dena. To za mu zo mu ji shi kuma bayan Allah ya kwaɓe shi ya masa wa'azi, wani martani ya maida wa Allah shi Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Allah Ubangiji ya kyautata ƙarshen mu. Saboda lokaci za mu koma mu karkata wajen amsa tambayoyi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Tambayan mu ta yau tana cewa, Assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda baya sallah a cikin lokaci? Yayi babban kuskure, babban laifi, ya tuba ya koma ma Allah. In ba haka ba tabbas Allah zai azabtar da shi. Allah ce fawailul lil musallin, azaba ta tabbata ga masu yin sallah. Wace irin sallah? Alladhina hum an salatihim sahun, waɗanda suke rafkana ba sa sallah akan lokacin da Allah ya tsara, sai su lokacin da suka tsara wa kansu. Wannan kenan, Allah Ubangiji ya tsare mu. A tambaya ta biyu tana ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin wanda ya tara dukiya amma bai samu ya je haji ba? Allah ya shirye shi, sai ya yi ƙoƙari ya je, ya yi ƙoƙari ya je hajin, kada ya kuskura mutuwa ta riske shi bai je haji ba. Domin duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi dama da iko da hali na zuwa haji bai je ba, to ya mutu yahudiyan au nasraniyan. In ya zo mutuwa zai mutu yana ba yahude ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko kuma yana wato Kirista, ba dai ya mutu a musulmi ba. Abu na biyu kuma, bai tsai da ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar ba, shine na ƙarshe, wata hujjal baita in istata'ata ilaihi sabila, kai aikin haji idan ka samu ikon zuwa. To kaga har ya mutu bai je aikin haji ba, saboda haka kaman ya bai yi imani da wannan rukunin ba, tabbas mutum zai je wuta. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Tambaya ta uku tana cewa, assalamu alaikum malam, menene hukuncin macen da tana da miji sai ta je wani ya taɓa ta, amma ba su kai ga yin zina ba? To wannan babban laifi ne. Allah Maɗaukakin sarki ya tsine mata idan tana fita har ta je ta gana da wani, domin jin muryanta da kallanta da bayyana wani jikinta duka wannan haramun ne. Wannan bai dace mace ta yi wannan ba, wata rana zai kai su ga zina. Saboda haka wannan keta hurumin aure ne da keta hurumin da haddin Allah. Ta tuba ga abin da ya wuce, ta yi istighfari, ta koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Tambaya ta huɗu tana cewa, assalamu alaikum malam, ni ne ina azumi sai na manta na ci ɗan zogale, wato irin zogale ƙwaya kenan. Na'am, daga baya sai na tuna na ya matsayin azumi na? Azuminka yana nan, azuminka yana nan, babu komai da izinin Allah subhanahu ta'ala. Sai ka kurkure bakinka ka ci gaba da azuminka, ko ba za ka rama wani rama ko bayan sallah ba. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Tambaya ta afwan ta biyar tana cewa, assalamu alaikum, idan mutum ya rasu kuma ana bin sa azumi, za a biya masa? To idan mutum misali yana jinya cikin azumi ya mutu, misali yana jinya ya mutu, to wannan azumin shikenan bai samu daman yin shi ba, ba a biya. Amma in azumin alkawari ne ya yi wa Allah, ko kuma ya sha azumin ya aje guda uku saboda lalurar rashin lafiya ko biyar, to bayan azumi ya warke tsaf, ya warke tsaf, ya ci gaba da harkansa, maimakon ya rama ya ta gobe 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 gobe, to har ya zo ya rasu, to za a rama masa waɗannan biyar ɗin. Amma ciwon ya kama shi a Ramadana bai sake shi ba har ya mutu, bai samu sauƙi ba, to wannan ba a rama masa. Amma idan yawa Allah alwashi Cewa in Allah ya cika masa wani buri zai azumi kaza, to shikenan a ci buri ya cika kuma bai yi wannan azumin ba, ana biya masa. Sai ‘ya'yansa sai a raba azumin tsakaninsu, in 10 ne, yana da ‘ya'ya 10, sai kowa ya yi azumi ƙwaya ɗaɗɗaya, shikenan an biya wa baba. Wannan haƙƙi ne na Allah, fadainullahi a haƙƙu an yuqda. Yanda ake biyan bashin mutum idan mutum ya mutu ana bin shi bashi a biya masa, haka nan ma haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kyautata ƙarshen mu. Tambaya ta shida tana ce, assalamu alaikum malam, ya halatta in bi wanda yake bugun ƙasa sallah? Bai halatta ba in akwai wani wanda ya fi shi, domin wannan yana shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, yana nuna ya san gaibi, bai dace ba. Wannan da ana shari'ar musulunci ma da tuntuni an fille kansa, saboda yana iddi'a'u ma'arifati ilmil ghaib, yana rayawa cewa ya san gaibi, alhalin gaibi la ya'lamu, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san wato gaibi a cikin sammai da kasai sai Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine. A tambaya ta takwas, a ta bakwai tana cewa, assalamu alaikum, ni ce nake yin sallar tarawihi kuma Fatiha da kul huwallahu nake karantawa har in idar, ya matsayin sallata? Idan waɗannan surorin kika sani kawai shikenan sallah ta yi, Allah mata albarka. Amma in kin san waɗansu surorin ya kamata ki karanta sauran surorin, kar ki kawo ta bidi'a kuma. Wannan shine. Tambaya ta takwas tana cewa, assalamu alaikum malam, na kasance mai rauni wajen khamsu salawati tun daga ƙuruciyata har zuwa shekara 40, ya zan yi na gyara tsakanina da Allah? Eh, yanzu tun da wa'azi ya zo maka, imani ya zo maka, natsuwa ta zo maka, sai ka ba da himma ƙwarai da gaske. Abin da ya wuce ya wuce, yanzu kuma sai a ɗora kawai a gyara abin da ke gaba, ka cikita rayuwarka, mutuwa ta riske ka kana mai kula da sallah. Wannan shine, idan mutuwa ta riski mutu yana mai tozartar da sallah yana da matsala, domin sallar nan ita ce farkon abin da za a bincika cikin ayyukan mutum na ibada gobe kiyama. Idan ta yi kyau ta karɓu, sauran ayyukan mutum ma sun karɓu, ba sai an waiwaye su ba. Idan sallah aka mai da ita, aka yi jifa da ita wa mutum, to sauran ayyukan mutum ma ba za a ma waiwaye su ba, gaba ɗaya sun lalace. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Tambaya ta tara tana cewa, malam, ya ake yin niyan azumin sitta Shawwal? To shi dai niyya a zuciya take, furta ta a baki a kan leɓɓa bidi'a ne, sai dai niyyan haji da umra ne kawai ake furta niyya, labbaik Allahumma hajjan ko labbaik Allahumma umratan. Amma misali sitta Shawwal an yi sallah yau an kwana kaman uku ko huɗu mutum yayi niyya, to kawai da ya zo maka a zuciya ya kamata ka fara gobe, ka je ka sayo kayan sahur ɗinka, ka tashi a lokacin sahur ka saita agogo, niyya ta kullu kawai, sai dai ka tashi gobe kawai da azumi. Allah Maɗaukakin sarki ya san abin da ke zuciyanka da abin da ka ƙullata da abin da ka niyyata. Tambaya ta ƙarshe da za mu tsaya insha Allahu, za mu jingina ta zuwa gobe idan mai kowa mai komai ya kai mu da izinin Allah subhanahu ta'ala. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك حبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.